Ina dubawa kawai sai na ga guri haka rami. Sai na firgita, hankali na ya tashi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tuɓe ta na duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yarinya a lalace. Gabanta da bayanta duk ya lalace. Wannan azzaluma lalata min yara. Don Allah a taimaka mana don ganin an ƙwace mana 'yanci. To, na zo wucewa ne, yarinyar tana kan baranda a kwance tana zazzaɓi. Na zo wucewa sai na ga pant ɗinta ya ɗan zame, sai na ga kaman kashi a jikinta. To ina dubawa na ce kashi kika yi? Ina dubawa kawai sai na ga guri haka rami. Sai na firgita, hankali na ya tashi, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na taso ta na shigar da ita ɗaki, na tuɓe ta na duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yarinya a lalace. Gabanta da bayanta duk ya lalace. Na tambaye ta na ce waye miki wannan abun? Bata faɗa min ba, tambayoyi ba wanda ban yi mata ba, yarinyar nan ta ƙi ta faɗa min. To ƙanwarta karab a kunnenta sai ta shigo. Sai take faɗa min, mami, uncle ɗinmu ne a makaranta, Uncle Kamal ne. Shi ne nan yake cusa mana wani abu. Gabana da ya yanke ya faɗi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nake ta tambayar ta, nan dai ta faɗa min komai, hankali na ya tashi, na ce to ke ma kwanta. Sai na duba ita ma haka. Ita ma ɗayar na duba haka, ita ma cikonta huɗun na duba, ita ma abin da na gani kenan. A lokacin sai na kira babansu cikin tashin hankali. Nake faɗa mishi abin da yake faruwa. Ya dawo gida. Muka ɗauke su muka kai su asibiti. Nan dai aka tabbatar mana da cewa tabbas fyaɗe ne. Shikenan sai muka je police station na nan ɗan Tamashi. Nan muka yi report. Shikenan, to da yake ranar ranar Asabar ne, sai aka ce sai ranar Litinin idan malamin ya zo makaranta sai a je a taho da shi. Litinin ɗin ta yi, aka je aka taho da malamin. Sai aka haɗa mu da ɗan sanda muka je asibitin Murtala. Aka je aka yi musu tasa-tasai. Muka je ɓangaren likitan gane inda ake duba waɗanda aka yi fyaɗe, nan ma ya tabbatar. Tasa-tasan komai da komai duka gwaje-gwajen duk suka tabbatar da cewa tabbas an taɓa min yara. Muka koma police station ɗin da sakamakon da 'yan sanda. To a lokacin ma ƙaramar ita ta ukun ta dinga wani irin abu tana jijjiga, shine muka kai ta nan asibitin ɗan Tamashe mafi kusa. Nan dai aka sa mata ruwa aka ba ta taimakon gaggawa. To shine washe gari aka tura shi bawan Allah nan can Bompai State CID. To a nan ne dai aka tsare shi, aka tattara duk wasu hujjoji, aka je da yaran makarantar suka nuna inda yake musu abin. A cikin ofis ne. Ɗaya ɗaya da ɗaya aka kira su aka nuna, suka nuna. Sannan a State CID ɗin ma aka haɗa wasu masu laifi da kuma shi wannan uncle ɗin nasu na makaranta. Aka haɗa mutane kusan su bakwai, aka jera su. Aka dinga kiran yaran ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, aka shiga da su. Aka shiga da ɗaya, aka ce ta nuna wanda yake musu abin nan a makaranta, ta nuna shi. Ɗayar ma haka. In aka shiga da ɗaya sai a canja mishi guri ko a canja mishi riga. Haka aka yi duk sai da suka nuna shi suka gane shi.
To kawo yanzu a wane mataki ake kai? Akwai ƙungiyoyi, ɗaiɗaikun mutane da suka shiga cikin al'amarin?
Tabbas sun shiga, ƙungiyar Human Rights ma sun shiga lamarin. Sannan akwai wata ƙungiya ma su ma jiya sun zo sun shiga lamarin. Ya ina cikin matuƙar tashin hankali. Tashin hankalin da tun da nake a rayuwa ban taɓa fuskantar wannan tashin hankalin da nake ciki ba. Domin bacci ma ya ƙaurace wa fuskata. Sai dai bacci ya sace ni. Amma ba na iya yin bacci. Na shiga tashin hankali gaskiya. Ina kira ga mahukunta su taimaka mana, su taimaka mana don ganin an tabbatar an hukunta shi. Domin ya zalunce mu, Ya cutar da mu. Inda nake tunanin hankalina zai kwanta, an ce yaran mu su yi ilimi, kai su makaranta. Mun kai yaran nan makaranta domin su yi ilimi, hankalinka a kwance, tunda tarbiyya gida ne, sai kuma a makarantar da muka kai yaranmu. Yarana ba ko ina suke zuwa ba, ba sa yawo, daga makaranta sai gida. Amma a nan ne wannan azzalumin ya lalata min yara. Don Allah a taimaka mana don ganin an ƙwato mana 'yanci.
RFI.